'Yan sanda a jihar Kano sun kama fitacciyar jarumar nan ta barkwanci da ke kan TikTok, Murja Ibrahim Kunya. Sai dai har izuwa kawo yanzu ba a bayyana dalilin kama Murjar ba. Sai dai idan ba ku manta ba, kwanakin baya an samu wani wanda ya shigar da Murja Ibrahim Kunya ƙara tare da sauran wasu mawaƙa da kuma wasu shahararrun 'yan TikTok. An shigar da Murja ƙaran ne bisa yadda ake zarginta da ɓata tarbiyyar yara da take yi a TikTok, inda ya nemi da hukuma ta kama ta har ma ta ladabtar da ita. Wanda idan ba ku manta ba, hakan ne ya sa Murja ta yi ƙaura ta tafi zuwa garin Abuja domin ta haɗu da su Mr. Popotu da kuma su Safara'u. Sai dai Murja bata ɗauki tsawon lokaci ba tare da su Safara'u da Mr. Popotu ba, ta dawo zuwa garin ta jihar Kano. Ita dai Murja ta shahara a kafafen sada zumunta, musamman ma na TikTok, inda take ta abubuwa irin na barkwanci a yayin da take ba wasu nishaɗi, wasu kuma take ba su haushi, suke takaici da irin abin da take yi, har ma suke zargin cewa wannan abu bai dace da ita ba, ya mace ta ringa irin wannan abun ba, wannan ba tarbiyya ba ne. Mutane sun sha kawo ƙorafi akan irin wannan ɗabi'u da halaye da Murja take nunawa a sahar TikTok. A saboda haka ne yanzu mutane suka rabu kaso biyu a game da kama Murja, a yayin da wasu suke alhini 'yan uwanta na kan TikTok da wanda suke mu'amala da ita suke alhinin kama ta, sai kuma a gefe guda al'umma da suke ta murna da kama Murja, inda suke farin ciki sakamakon abin da suka kira da cewa gurɓataccen tarbiyya take fesawa a cikin al'umma, daman tuntuni ya dace a kama ta. Har zuwa yanzu da muke kawo muku wannan rahoton, 'yan sanda ba su yi bayanin dalilin kama Murjar ba. Na haka ne ma muke roƙo da ku ci gaba da kasancewa da tashar Baba Suda TV domin sanin yadda za ta kasance a zuwa gaba. Kada a manta a danna mana subscribe, kana a danna ƙararrawar sanarwa domin samun rahoton mu da zarar mun fitar muku da shi. Sannan kada a manta dai a yi mana sharing kuma a mana comment da liking. Baba Suda TV.